Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ci gaba da wannan labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa. Yanzu za mu ci gaba da shirin kashi na 10. Motar Nawar ce ta kunno kai cikin gidan, cikin jerin motocinsa ya yi fakin, sannan ya fito ya samu Ladidi da kayanta tana kuka za ta tafi. Da sauri ya fito ya tare ta yana tambayar ta lafiya. Ta ce matarka ce ta zazzage ni sannan ta mare ni. Nawar zuciyarsa ta harzuko, tsohuwa haka? Mu je baba. Ladidi ta bi bayansa tana cewa ni gida zan koma na zauna gaban yarana, har abada na daina aiki a gidan masu kuɗi. Ina da gatana. Suna shiga falon a tsawace ce, ke har kina da damar marin Baba Ladidi? Ubanki ta miki? Ya ƙarasa gabarin ta ce, don iskanci na. Saukar mari ta ji ba ɗaya ba ta ko'ina. Ladidi ta ce, na gode Alhaji, ka rama mun. Wayar TV ya fusgo ya tsula wa Jamsi ita ma. Ya haukace musu. Jamsi ta miƙe ta fice da gudu ta bar gidan. Sabarin ma ta ga zai mata illa, ta ɓuya a kicin ta saka ki. Kuɗaɗe masu yawa ya ba wa Ladidi, tana ta godiya, ranta fes an rama mata, ta tafi gida. Gidan ya zama babu mai girki kuma babu mai gyara ciki. Sabarin ta ce ita ma ba baiwa ba ce, ba za ta yi ba. Ɗakin sama da kansa yake gyarawa kullum, ita kuma sai baccin asara. Yana gama shanye maganin iya mami, sha'awa kamar ta kashe shi. Kullum da ƙyar yake bacci, haka ya gaji zai kai kansa wajen Sabarin. Yau ƙarfe 10 a falo ya same ta tana kallo sanye cikin rigar baccinta. Ƙarasawa ya sanye cikin kayan baccinsa masu kyau silink milk, yana zuba ƙamshi. Da mamakinta sai ta gan shi ya zauna a gefenta yana kallonta a hankali. Ya ce na zo karɓar haƙƙina yau. Ban gane haƙƙi ba. Ya ce sex, I need you. A ranta ta yi dariya ta ce ɗan iska, aka ce ba ta miƙewa, an faɗa maka ni ta wasa ce, ai dole a yi mana biyayya, dole na ja masa aji sai ya yi kuka ya tsugunna a gabana ɗan iska. A fili kuwa ta ce ba na buƙatar ka ni kam. Kallon ta yi ya saki wata ‘yar budurwar dariya ya ce saboda na kawo kaina, haƙƙinki za ki sauke, ni ma na sauke na kuma ina buƙata, ko na taɓa hana ki wani haƙƙinki ban da wannan, kuma shi ma kin san ban da lafiya, yanzu lafiya ta samu. Wani kallo ta masa na baka isa ba, ta miƙe ta ce ba ni buƙata, ta haura sama tare da shigewa ɗakinta. Ta faɗa saman bed tana uban dariya ta ce za ka ci ubanka, sai ka durƙusa min. Tana tunanin zai biyo ta sai ta ji shiru har ta yi bacci. Shi kuwa wani ɓacin rai ne ya mamaye shi, wai kamar sa mace ta yi wa haka, in ban da ƙaddara ma mai zai ci da Sabarin. Tsaki ya ja tare da komawa ɗakinsa, da ƙyar ya samu ya yi bacci ranar. Washe gari haka ya gaza haƙuri, da asuba ya nufi ɗakinta ya shiga ya same ta tana baccin ƙwayarta. Tashin duniya ko motsi, haka ya shirya ya tafi wajen aiki. Wanda suke ƙarƙashinsa yau ransa a ɓaci suka gan shi, sai masifa yake musu da bala'i, wanda ba haka suka san shi ba. Yau ma da daddare da wuri ta sheƙi kayan mayenta ta faɗa saman gadonta tana ta bacci. Indomi ta dafa wa kanta, shi kuwa sai dai ya ci abinci a waje. Yanzu bai son hayaniya, sha'awa ta hana shi sukuni. Kamar ya mutu haka yake ji, amma yana zuwa tana uban baccinta. Haka ya dawo wasa-wasa har ya kwashe kusan sati, ji yayi zai mutu idan bai samu mace ba. Marasa har ciwo take masa, kawai ya samu ya kawo ko sau ɗaya ne. Baya cikin hayyacinsa ya fito daga bedroom ɗinsa ƙarfe 10 tana falo tana kallo. A hankali ya ƙarasa inda take cikin takunsa na isa. Baki ta taɓe tare da ɗaura fuska ya ce wai me kike nufi ne? Ni ba zan iya miki ta ƙarfi ba, amma ki sani Allah yana kallon ki, kuma kina cikin fushin Allah. Don wallahi ba zan yafe miki ba, matuƙar baki bani haƙƙina ba, saboda ke ba ƙanwar uwata ba ce. Na ce ba na buƙatar ka, dole ne wai? Ta miƙe ta nufi ɗakinta tana karkaɗa ƙugu wai don ya biyo ta. Ta raina masa wayo, shi kuwa ji yayi kamar zai mutu saboda tsananin buƙata. Tsaki ya ja ya koma ɗakinsa ya ce matarka halalinka tana maka haka, ga mata can har gefen kwalta, idan da kuɗinka sai abin da kake so.
Wanka ya shiga a gurguje, ya shirya cikin farin wando cif cif shi, ya saka riga ash wata 'yar daidai shi, daga baya ta yi tsayi, gaba kuma ta ɗage, designers ne. Ya sha takalminsa fari mai kyau da tsada, ya ɗaura agogo, su ma ta ci gyara, yana uban ƙamshi. Wani sabon turare mai tsada, sabon shigowa, ba irin turaren da yake sawa ba ne a baya wanda na sani, ya ma daina saka wancan, yana yawan canza turare. Kamar a sace shi ya fito yana takunsa na burgewa. Wata motarsa ya zaɓa ash ƙatuwar gaske, kana gani ka san akwai naira ba ƙarya. Shiga ya bar gidan, ita kuwa Sabarin shaye-shayenta ta yi tare da kwanciya saman bed sai bacci. Kamar yadda na saba fita, har yau ban taɓa bin wani ba, zaɓi nake yi wanda har yanzu ba wanda ya burge ni, sannan ba wanda ya ce zai iya biya na kuɗin da na saka. Wani guntun wando ne a jikina, bum short dark green mai adon brown har da aljihunsa ko'ina, da rigarsa irinsu ɗaya 'yar fucika da kaɗan ta wuce cikina mai gajeren hannu, da ɗan takalmina sneakers mai kyau brown, da 'yar jakata mai doguwar sarƙa brown, sai hular gashina baƙa mai dogon gashi har baya. Sai ka ce baturiya haka na fito ina tsaye, sai fitsara nake zubawa a kwalta. Ana ta kwashe matan karuwan amma ban da ni. Ɗan Daudu wanda ake kira Santana, wata mace hajiya ta yi fakin ta zo ta zaɓe shi har da ɓalle masa riga, ita ma ta shafa ƙirjinsa ta ce wow, tana lashe baki. Tare da jan hannunsa suka shiga mota, shi ma ya yi kasuwa. Na tsaya ina dariya, 'yan Daudu sai kasuwa suke. Nawwar a nutse ke driving, shaiɗan yana ƙara ingiza shi, yana tafiya yana kallon gefen titi. Ai kuwa ya ƙaraso inda muke a saitina ya yi fakin. Karuwan suka taho, kowace tana jujjuyawa tana furta kwastoma. Bai buɗe motar ba har suka gaji suka ruga da gudu wajen wata motar. Kallo na yi kaɗan, tunaninsa ma arniya ce ni. Gilas ya sauke kaɗan sai ya ji na ɗaga waya ina gaisawa da Bala a ƙauyenmu. Ina Hausa, mamaki ya kama shi, ashe Bahaushiya ce musulma. Tunda ya ji na furta ya salam, ina gama wayar na ƙarasa jikin motarsa na juya tare da karkaɗa masa ƙugu. Muryarsa na ji ya ce ke? Ai na kalle shi da sauri, na zaci ɗan ƙasar waje ne, ashe Bahaushe ne. A raina na furta cap, amma ya haɗu sai ka ce zan suma. A fili kuwa na ce kwastoma ya aka yi, akwai fa GRA har da grass carpet. Tsakani da Allah ban yi aski ba, yau sati na 3 ba aski. Ka san ba kowa ke son a aske local government ba. Idan ba ka so sai ka sayi sheba a aske yauwa. Shiru ya yi yana mamakin fitsarata. Jin ya yi shiru na ce kalle na Alhaji, kalle na Alhaji, ko Maliya ma haka ta ganni ta ƙyale, na cika kogi ya kai ya kawo. Ƙirjina na girgiza na ce full chest ba cuwa-cuwa, ko fulawa mai kwabo albarka a laushi. Ya ce let's go, kina ɓata min lokaci. Na ce wait, mi tsada, ka san ina da tsada saboda ba cuwa-cuwa, zan baka front and back har da center. Ka daki harka. Ɗan tsaki ya ja tare da furta ko nawa ne kike so zan baki. Na ce alright, wo kar ka yi wasa da ni. A kan balance ɗina zan iya maka rashin mutunci, ko nawa na faɗa sai ka bani. Ina gama faɗar haka na buɗe gaban motar na shiga. Sanyi da ƙamshi yana ratsa min zuciya, haka ya ja motar muka nufi wata GRA, wani katafaren gida. Sai na ga kamar na san shi amma ban iya tunawa ba. Muna isa mai gadi ya wangale ƙofar ya shiga da motarsa. Duk na zama 'yar ƙauye sai kalle-kalle nake. Na kalle shi tare da tambayarsa, wannan gidanka ne? Kai ya ɗaga min kawai, yana gaba ina baya har cikin haɗaɗɗen falon. In ban da ƙamshi da sanyi ba abin da yake tashi. Na sake kallonsa karo na biyu. Na ce wai da gaske duk wannan gidanka ne? Ga motoci su ma naka ne? Eh, ya ce a taƙaice. Na ce wow, ɗan yaronka da kai ka tara arziki haka. Wani bedroom na ga ya wuce tare da bugo min ƙofa sai da ya tsorata ni. Yana tafiya na miƙe tare da dira tsalle na ce farkon farawa, kai ina da nasibi gaskiya, karuwanci ya yi a rayuwa. Idan ba karuwanci ba ta ina zan haɗu da handsome haka kuma na shigo irin gidan nan? Ai sai karuwanci, eho karuwanci yanzu na fara. Ba fashi irin wannan arziki haka. Muryarsa na ji ya ce zo ina jiranki. Miƙewa na yi da jakata a hannu na shiga bedroom ɗin da ya shiga.
Ganin irin ɗakin sai da numfashina ya ɗauki saboda tsaruwarsa. Komai kamar falo, golden color, sanye yake da jallabiya fara ƙalƙal, ta masa kyau. Ya ce, "Make yourself comfortable." Na ce, "Ka san fa ba wani turanci na iya ba, ka rage wannan big big grammar ɗin naka." Toilet na shiga, na ga sabon brush, na ɗauka na yi brush tare da yin wanka. Na fito ɗaure cikin guntun tawul. Zaune yake saman sofa ya hakimce yana latsa waya. Na ce, "Sir, kana so ne na shafa turare a GRA ɗin? Ka san ba kowa yake so ba, saboda kar ka tsotso turare a bakinka." Ya ce, "Duk yadda kika yi." A ransa ya furta, "Karuwa sai abin da ka ce take yi ma, amma matarka ta sunna baka isa da ita ba." Body spray na fesa, na ce, "Sai aron rigar, idan kuma haka kake so mu kwanta, no wahala." Ma'adanar kaya ya nuna min, na zaro T-shirt ɗinsa na saka, ta min yawa, tsayinta har cinya ta kawo mu. Sai na bar shi haka, na adana kayana da na cire, na mai da tawul ɗin toilet, na fito ina kallonsa. Bai kula ni ba, sai na tuna yadda Saratu ta koya min. Yadda ta ce ana yi wa namiji mai aji. Gabansa na ƙarasa na tsaya, sai na ji kunyarsa, abinka da baka taɓa ba. Daurewa ne na ce, "Sir, na zama ready, me abin da ya kawo ni, ba na son dogon labari akan kuɗi na yauwa." Wayarsa ya ajiye a gefe yana kallo na ya ce, "Kina miki kama da mazinaci?" Kallonsa na yi na ce, "Kai, ni fa malam wallahi dole sai mun yi iskancin nan kawai, ba za ta yiwu ba ka hana ni kuɗi na ba." Tafiya ne na zauna saman cinyarsa sosai muna fesin juna. Ƙoƙarin haɗe bakinmu ne ya kau da kansa da sauri ya ce, "Faɗe zaki min ni da kuɗina?" Na ce, "Ai wallahi sai dai idan wandon ƙarfe za ka saka." Ƙanƙame shi ne ya sa hannayensa yana ƙoƙarin janye ni a jikinsa. Na ƙi yarda, dama a cikin yanayi yake, kaɗan yake jira. Wannan kokawar da muke ita ce ta sa ya kawo ina zaune daram a kan Hajiya Babba. Gani na yana makyarkyata yana tsuma kamar mazari, ya yi sauri ya rungume ni kamar zai fasa min ƙashi. Yana huci, amma a haka ya firgita ni, da ƙyar yake magana. Da gani na ce, "Ni dai kuɗina wallahi baka isa ba, sai mun yi." Yana gama releasing ɗinsa ya zubar da abin da ke damunsa a haka. Ture ni ya yi da ƙarfi sai da na saki ihu saboda azaba. Duk ya haɗa zuba, ban gane kawo waye ba ma, na zaci kokawar da muka yi ce ta jawo. Toilet ya shiga ya rufe ƙofa ya dafa ƙirji, sai ya yi wa kansa ‘yar dariya ganin irin ambaliyar da ya yi, ya ce, "Shegiya karuwa, amma sabarin sai na daɗe ba na jin komai." Wanka ya yi tare da tsarkake jikinsa, ya cire gajeren wandonsa da ya ɓaci, ya wanke tas ya shanya shi, gani na ya fito sanye da jallabiyarsa. Da gani wanka yi, na ce, "Idan zafi kake ji ka ƙaro AC mana, yanzu fa ka yi wanka kuma ka sake wani." Tsaki ya ja tare da gasa min harara, kwarjininsa ya sa na yi shiru, na haura saman bed ɗin na kwanta abina. Kaya ya ɗauka tare da ficewa ya canja. Ya fice sai ƙarar tashin mota na ji. Bai daɗe ba ya dawo ɗauke da ledoji, take away ɗauke da kaji da madara da sauransu. A gaban bed ɗin ya zube min, na washe baki na ce, "Sai ka ce amarya, an gode." Na sakko ina tsaye, yana zaune a saman sofa yana canja channel. Ya ga na fara cashewa, baki ya buɗe, a ransa ya ce, "Ƙwararriyar karuwa ce, wai wannan wace ce ne? Fitsararta ta yi yawa, dole na ji wace ce ita." Juyawa na ina kaɗa masa mazaunin, idonsa ya rufe da sauri da tafukan hannayensa kamar wani abu ya faɗa masa ido. Dariya ne na zauna na buɗe ledojin na ɗauki kaza guda a gashe. Babu batun a ɓallata ina sam, da hannu biyu na riƙe ina yaga. Gashina na sosa, dama tuni na cire hular gashin, sai dogon gashina da ya sha kalaba. Ina ci ina kore lemu, yana satar kallona, mamaki fal ransa. Ina gama ci na tashi na wanko hannuna da baki na kwanta saman bed, nan take bacci ya kwashe ni ban sani ba. Ɗakin ya bar min ya koma wani ɗakin, a can ya yi baccinsa. Kash, masu sauraro, zan dakata a nan. Sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa, yake zuwar muku a wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novels. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi mana liking tare da sharing. Wannan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan labarin da ma wasu labarurruka a kan lokaci.
Ni ne naku, ina godiya.